Mu muka ce ku rigima ba gumu ba ce ta gumu. Ka shaƙe mutum, ka danne shi, ka matse shi, ya yi ihu, ya yi ihu, an kasa kwatarsa, ya miƙa hannu, an kasa tsamo shi. Duk abin da Abba zai ya yi kurarin, ya ce jama'a ku cece ni, an ƙi cece, har sai da ya wuf ya ƙwace. Allah ya taimake shi fice. Sannan ka ce dawo ya maka me kuma? Wai kar ku tafi su ta kansa bu zame. Inda ka ba Abba ka sadu da ka ce Abba na tuba, ni ma bari in biyo. Da farko ina gode ya Allah subhanahu wata'ala da ya bani dama da zuwa wannan lokacin nake wannan magana, wanda zan yi magana a wannan lokaci. Da farko, yau Kwankwaso ya shigo Kano, saboda ya zo yana wasu maganganu wanda sun yi kama da soki burutsu, domin shi Abba yana can yana taronsa a gamar hawa, an cika ana ta nishaɗi. Shi kuma ya zo gidan ba kowa, babu irin wannan mutanen da ake gayyatowa, don ya shigo bakatatan. Yana cewa wai yana gode al'ummar Kano da suke son shi kuma suke cikin damuwar abin da yake faruwa a kan shi. Ya ga abu marasa daɗi, ya ga masu daɗi. Wai yana cewa wasu ciyamomin, wai ya ce ciyamomi waɗanda ake tilasta an matsa musu suna sa hannu akan tilas, wasu suna cikin matsi, wasu ma har ruwa ake ƙara musu asibiti saboda damuwa abin da yake faruwa a kan shi. Kuma yana umartar su su yi haƙuri haka, su riƙa sa hannu a hakan, an ce sa hannun sa hannu. To wannan soki burutsu ne. Mutanen da ka ce su je su ji daɗi lafiya, to me ya kai su kuma a ɗura musu ruwa, a sa musu ruwa? Mai jin daɗi ne ake ɗora ruwa ko mara jin daɗi? Kuma da kake cewa wai wasu sun bugo maka waya, suna bugo muku waya, suna gaya maka halin da suke ciki, lokacin da za su tafi sun ɓoye kansu, sun ɓoye kansu ko sun ɓoye muryarsu ko sun ɓoye fuskarsu? Ai ba su ɓoye ba. To in gaskiya ne wayanda kake faɗa, ka bayyana sunansu ko su bayyana kansu. Idan har suka ƙi bayyana, to ba kai suke so ba kenan. Kuma maganar umarta ka ce wai sa hannu, dacin kai ka umarce suka sa masa hannu. Kwankwaso, haƙƙi ne yake ta binka, ka yi haƙuri. Hukunci ne ya fara sauka a kanka, kuma yanzu ka fara wannan abubuwan da kake ce Abba ya ma tuntuni kawa dewa. Duk wanda ya taimake ka, Kwankwaso, baka taimake shi ba. Duk wanda ya taimake ka baka saka mai da alheri ba, kuma kun rabu. Ba wani mutum ɗaya ni da zan iya tunawa a haɗuwata da kai wanda ya taimake ka ka taimake shi, wanda ya taimake ka ba ku ɓata ba, babu shi ko guda ɗaya. Kuma ka ce kana go na biyu, ka ce kana godiya gwamna domin ya yabe aikinka kuma ya kushe aikin gwamnatin baya. To bai yabe ka ba kuma bai kushe aikin baya ba. Kuma inda za ka gane rashin yaban na farko, ai ya tashi ambata sunanka, babu mai girma sanata ko mai girma gwamna, sha yi tsohon gwamna, tsohon sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya wannan abubuwa guda 26, guda 26, wannan harkokin sana'o'i. Amma Ganduje duka gwamnatin baya ya ce ma, bai ce Ganduje ba, bai ambaci sunan Ganduje ba, ya ce gwamnatin baya ta rusa su, ta kori ma'aikatan, an sace kayan. To wannan ba yabo ba ne, domin inda za ka gane ba yabo ba ne, shi yana nuna aikin da ya ce kayi ya faɗa, to yanzu babu shi, don kar mutane su ɗauka kan aikin ka ya ɗora. Shi ne ya nuna kabar aikin, amma fa gwamnatin baya tuni ta kori kowa, an efa kayan, ba komai a wurin sai fili. Yanzu shi ne ya gina wurin sabo, yanzu wannan aikinsa ne. Dan aka bar shi za a riga a ɗiɗiya ce gashi ya Abba ya ɗora aikin Kwankwaso yana waye waye. To kaga ba aikin ka ba, yana nuna aikinsa ne shi yake yi, sabon aikinsa ne, ba wai aikin ka yaba ba. Sannan har aka tashi daga taron babu taken Kwankwasiya, har aka tashi taron babu waƙar ka. To ina magana wani an girmama ka da ruwa ya ci ka? Kwankwaso, kai haƙuri, Allah ya ka lokacin da kai ma abin da kai sai ka kamata dinu ta danu, abin da kai kai ma sai an maka. Wannan shine abin da yake faruwa a gare ka. Amma kana ta cewa wai mutane, wai yanzu har kana ba da umarni, wai kana cewa yanzu duk wanda aka ce ku sa hannu ku je ku sa. Da can kai kace su sa hannun suka sa, kuma zuwa yanzu suke zuwa wurin ka da za ce yau gani kai an yoye maka.
Babu yadda za a in ka tsaya kowa zai sami dan a ce kai kai umarni a sa hannu, dan a ce kai ka sa a sa hannu, dan a ce kai ka tura mutanen. Mutane sun bi gwamna, sun gane mutumin kirki ne, sun gane cewa danne shi kai. Duk munanan ayyukan da ake zargin Abba Gida Gida ya a Kano, ba shi ya ba, kai kai, kowa ya san kai kai. Duk kyawawan aikin da kuma Abba ya yi, ba kai kai ba, shi ya yi da kansa. Kuma yanzu zai ɗora, zai aiki nagari. Mu kuma da muke murnar ya shigo, wallahi ba sha'awar mu ba ne ya zo mu shiga mai gwamnati ko mu mai kane kane. Burin mu kawai yanzu an saka masa dama, an saka masa yadda zai kyautata al'umma, an yi yadda Kano za ta ci gaba, mu kuma ta ci gaba mun ci gaba. Kuma za a yi siyasa ta mutunci da karamci, ba ta dabanci ba, ta cin mutunci ba, ba ta rena mutane ba. Abba ba shi da girman kai, kowa ya san wannan. Ba muna yaban shi ba ne don wani abu, halayensa muke faɗa na gaskiya. Kuma ba ruwanmu, mu muna faɗan abin da muka sai. Mu muka haɗa ku, mu muka ce ku rigima, ba gumu ba ce ta gumu. Ka shaƙe mutum, ka danne shi, ka matse shi, ya yi ihu, ya yi ihu, an kasa kwatarsa, ya miƙa hannu an kasa tsamo shi. Duk abin da Abba zai ya yi kurarin, ya ce jama'a ku cece ni, an ƙi cece, har sai da ya wuf ya ƙwace. Allah ya taimake shi fice. Sannan ka ce dawo ya maka mai kuma wai kan ku tafi su ta kansa bu zame. In da ka ba Abba ka sadu da ka ce Abba na tuba, ni ma bari in biyo ka. Kai wayo ka ce ka ansa maganar mutanen Kano. To na amsa, mutane suna ta kira na, yanzu na amsa, bari in biyo ka. Kai wannan wayo kai tabar makunya na ɗaya ta ka ba Abba. Amma ka sani ko ka ba Abba, ba zai ƙara baka damar ka danne shi ba, ba zai ƙara baka damar ka sa shi abin da ba shi ya niyya ba. Saboda haka jama'ar Kano, ku gane cewar Abba mutumin kirki ne, mu mun faɗa. Abba mutumin kirki ne, ba ruwanmu. Kuma har yanzu yana girmama Kwankwaso, har yanzu kuma yana ganin kima al'umma, ba ma Kwankwaso ba, duk yan Kwankwasi yana ganin girman su. Kuma tun da ya hawo wace magana ya gaya ma kai ta surutu, kai ta faɗan maganganu, ka faɗi maganganu, yanzu ka ga ba riba, ka tafi Abuja, ka dawo, ka koma, ka dawo, yanzu ma ka sake dawa Abuja, ba za ta zaunu ba. Saboda haka kai haƙuri, in kana son ka zauna lafiya, ka nemi gafara wurin al'ummar jihar Kano da ka sa aka cutar, ka nemi gafara wurin yaranka, ka nemi gafara wurin Abban. Wallahi in kai wannan, ka fito ka yadda wannan girman kai, ka tuba, to Allah in ya ga dama sai ya yafe.